Yana juya akalar abubuwa a ɓoye, yana tsara yadda wasan zai kasance ba tare da an san ko waye shi ba. Ba za ka taɓa samun cikakken bayani a rubuce ko a rahotanni game da shi ba, kuma babu wasu alƙaluma da ke nuna ainihin abin da ke faruwa. Masu sauraro, a duniyar tattalin arziki akwai wata ƙa'ida da ake cewa idan kana son fahimtar ƙarfin wata ƙasa, kar ka tsaya kawai kan abin da take bayyanawa, duba har da abin da take ɓoyewa. Yayin da ƙasar China ke kan gaba wajen bayar da cikakken misali mai sarƙaƙiya kan wannan aƙida, tana kuma burge duniya da alƙaluman ci gabanta, masana'antunta da hanyoyin kasuwancinta da suka watsu a faɗin nahiyoyi, akwai wani tattalin arziki na daban da ke gudana a ƙarƙashin ƙasa. Wannan tattalin arziki sam baya bin dokokin da aka sani, kuma baya bayyana a cikin asusun gwamnati. Sai dai duk da haka yana ɗaya daga cikin masu taka rawar gani a ƙarfin tattalin arzikin ƙasar China. Masu sauraro, muna magana ne kan tattalin arzikin da ya kai kusan dala tiriliyan 3.6 zuwa dala tiriliyan 6. Muna magana ne kan wani cikakken tsari da ke tafiya kafaɗa da kafaɗa da na gwamnati kuma mai matuƙar tasiri. Amma bari mu nutsa cikin rahoton domin mu bankaɗo muku ainihin abin da ake cewa tattalin arzikin ɓoye, wato shadow economy, ma'anarsa da kuma dalilin wanzuwarsa. Sai dai tambaya shine, menene tattalin arzikin ɓoye kuma meye dalilin kawo shi a yanzu? Domin fahimtar lamarin, dole ne mu faro daga asalinsa. Tattalin arzikin ɓoye, kamar yadda masana ke cewa, wata hada-hadar kasuwanci ce da ke kawo maƙudan kuɗaɗe amma ba a yi mata rijista a hukumance ba. Wannan ya haɗa da harkokin da ba a rubuta su a littafin gwamnati ba, walau masu kyau na halal na doka ko ma saɓanin haka. Kuma baya nufin cewa gaba ɗayansa haramtacce ne, sai dai yana faruwa ne sakamakon wasu bayyanannun dalilai, wanda daga cikin dalilan akwai haraji da tsauraran dokoki. Idan dokoki suka yi tsauri ko aka sanya haraji mai yawan gaske, wasu 'yan kasuwa kan gwammace su gudanar da harkokinsu a ɓoye domin rage yawan kuɗaɗen da suke kashewa. Dalili na biyu kuma shine wahalar samun bashi a hukumance. Wannan wani babban dalili ne a ƙasar China. Abinda wannan ke nufi shine kamfanoni da yawa ba sa iya shiga tsarin karɓar bashi na bankunan ƙasar cikin sauƙi, domin bankunan ƙasar China sun fi son su ba wa manyan kamfanoni ko gwamnati bashi saboda sun fi tabbaci kuma asarar su kaɗan ce. Amma ƙananan 'yan kasuwa kuma a ƙasar sukan fuskanci ƙa'idoji masu tsaurin gaske da neman jingina mai wahala ko ma a hana su kai tsaye. Wanda a nan ne waɗannan ƙananan kamfanoni suke zama ba su da wani zaɓi face su haƙura da kasuwancin ko kuma su nemi kuɗi ta wata ɓarauniyar hanya. Wanda daga nan ne suke tsunduma cikin duniyar tattalin arzikin ɓoye. Abu na uku kuma shine jinkiri da jan ƙafa, wato bureaucracy a turance. Tsawon lokaci da ake ja ba a bayar da bashin ba da kuma rikitattun ƙa'idoji na sa ƙananan kamfanoni da masu matsakaicin ƙarfi su gwammace yin aiki a ɓoye maimakon shiga wani tsari mai sarƙaƙiya. Binciken da aka wallafa a shafukan ilimi kamar Science Direct ya tabbatar da cewa waɗannan dalilai su ne ke haifar da wani yanayi a manyan ƙasashe da ke samun haɓakar tattalin arziki. Idan muka aje bayani kan shadow economy a gefe, muka koma kan haƙiƙanin abin da ke faruwa, a nan ne za mu ga wani abin mamakin gaske. Bisa ga bayanan da suka dogara da binciken Asusun Bada Lamuni na Duniya, wato IMF, an ƙiyasta cewa tattalin arzikin ɓoye na ƙasar China ya kai tsakanin kashi 10 zuwa kashi 20 na jimillar arzikin ƙasar, wato GDP. Wanda wannan kaso za ga kamar kaɗan ne, amma idan aka juya shi zuwa ainihin kuɗi, lamarin yana da ban mamaki. Muna magana ne kan tattalin arzikin da a bayyane ya zarta dala tiriliyan 17, abin da ya yi daidai da ƙarfin tattalin arzikin wata nahiyar baki ɗaya, ba ma maganar ƙasashe ba. Masu sauraro, wannan adadi kaɗai ya zarta jimillar tattalin arzikin wasu manyan ƙasashen a duniya. Wanda a nan kuma za mu fahimci wani sabon al'amari. Ƙasar China ba wai kawai ita ce mai arziki ta biyu a duniya ba, ita ce ta farko a ƙarfin tattalin arziki mafi girma wanda ba a iya gani da idanu a duniya. Binciken da ya yi nazari kan tattalin arzikin ƙasar China ya binciko wani abu mai matuƙar muhimmancin gaske.
Tattalin arzikin ɓoye na ƙasar ba wai ya tsaya a wani ɓangare guda ne ko wani yanki na musamman ba, ya watsu a sassan masana'antu, gine-gine, ayyuka, kasuwancin cikin gida har ma da manyan birane. Wani sabon bincike kuma ya jaddada cewa wannan tsari yana yaɗuwa a sassa da yawa a cikin ƙasar, sannan yana tafiya ƙafa da ƙafa da ainihin tattalin arzikin gwamnati. A taƙaice dai masu sauraro, duk lokacin da tattalin arzikin hukuma ya haɓaka, shi ma wannan tattalin arzikin na ɓoye ƙara haɓaka yake, ba wai raguwa yake ba. Wannan ya sa kulawa da shi ko kuma dakatar da shi ya zama abu mai matuƙar wuya a halin yanzu. Sannan a wasu lokutan ma ba ma a son a dakatar da shi baki ɗaya. Sannan masu sauraro, duka ba a nan gizo ke saƙar ba. Idan muka kalli tattalin arzikin ɓoye a matsayin jiki, to akwai kuma bankunan ɓoye, wato shadow banks, wanda su ne zuciyoyin da suke famfawa wannan jikin jini. Bankunan ɓoye, kamar yadda sabon binciken ya nuna, wasu cibiyoyin hada-hadar kuɗi ne da ke aiki wajen tsarin bankuna da aka sani. Sun haɗa da asusun sarrafa dukiya da dandamalin bayar da umarni na musamman, wanda waɗannan bankunan suke gudanar da kusan dukkanin ayyukan da bankunan gwamnati ke gudanarwa. Suna bayar da bashi, suna ɗaukar nauyin ayyuka, kuma suna sarrafa jarin mutane, amma sai dai ba a san su waye masu bankunan ba. Kuma a nan ne babbar matsalar take. Wannan tsari ya samo asali ne sakamakon kashin dankali da manyan bankuna suke yi. Manyan bankunan ƙasar China sun gwammace su ba wa manyan kamfanoni da gwamnati bashin kuɗi a kan su ba wa ƙananun kamfanoni masu ƙoƙarin tashi. Hakan ya sa aka ƙirƙiri sabbin hanyoyin samun kuɗi a ɓoye, wanda waɗannan hanyoyi suna samar da kuɗaɗen shiga, amma a lokaci guda suna haifar da rashin tabbas, hatsari ga harkar kuɗi da kuma wahalar gano inda kuɗaɗen ke zirga-zirga. Wanda wasu binciken sun nuna cewa wannan tsari ya riga ya zama wata garkuwar da ba za a taɓa iya raba tattalin arzikin ƙasar China da shi ba, saɓanin yadda ake ganin abin a matsayin wani abu na wucin gadi. A wasu lokutan ma wannan tsari ne ke riƙe da wasu sassan kasuwanci baki ɗaya. Tasirin wannan tsari yana fito fili yayin rikicin basussuka da ke dabaibaye wasu manyan kamfanonin gine-gine a ƙasar China, inda suke amfani da waɗannan kuɗaɗen ɓoyen kafin matsalar ta fito fili. Sannan masu sauraro, babban abin da ke nuna akwai wani abu da ke faruwa a ƙarƙashin ƙasa shine matakin da aka ɗauka a kwanan nan kan bayanan tattalin arziki. Rahotannin jaridu kamar Wall Street Journal sun fallasa cewa ƙasar China ta dakatar da fitar da ɗaruruwan alƙaluman tattalin arzikinta, wanda waɗannan wasu alƙaluma ne da ake amfani da su wajen gano adadin marasa aikin yi, hada-hadar kasuwanci da kuma wasu muhimman abubuwa. Wannan rufa-rufa ta shafi alƙaluman da ka iya nuna durƙushewa ko matsalolin cikin gida. A lokaci guda kuma, wani fashin baƙi daga Financial Times ya nuna cewa akwai shakku kan takamaiman alƙaluman da ake yaɗawa. Wannan shakku ba wai yana nuna alƙaluman gaba ɗayansu ba na gaskiya ba ne, sai dai yana nuna cewa bayanan ba su gama cika ba. Kuma hakan ne ya sa tattalin arzikin ɓoye ya zama wata haramtacciyar sana'a, sannan ya koma wani ɓangare na gaskiyar ba a faɗa wa duniya. Wasu masana tattalin arzikin kuma na ganin cewa wanzuwar irin wannan tsari na ɓoye ba wai ya tsaya a ƙasar China kaɗai ba ne, lamari ne da ya zama ruwan dare a mafi yawan manyan ƙasashen duniya, ko da a ce ba su kai na ƙasar China ba. Kuma a nan wata tambaya mai muhimmanci ke tasowa: shin me yasa ƙasa mai ƙarfin gaske kamar ƙasar China za ta bari a riƙa gudanar da wani lafiyayyen tattalin arziki ba tare da cikakken ikonta ba? Za mu iya fahimtar amsar wannan daga wasu nazari daban-daban. Na farko shine ƙarfin juriya. Tattalin arzikin ɓoye yana ba wa ƙasar damar jure matsaloli, musamman a lokutan rikicin tattalin arziki ko matsin lamba. Sannan na biyu shine taimako a fakaice ga masu ƙananan ƙarfi da kuma masu zaman kansu. Wannan tsari yana agaza wa ƙananan kamfanoni da ba sa iya samun bashi a bankunan gwamnati. Sannan na uku, saurin haɓaka ba tare da cikas ba. Wannan tsari yana ba wa masu ƙananan sana'o'i damar bunƙasa cikin sauri ba tare da ƙa'idojin gwamnati masu tsaurin gaske ba. To amma fa idan har akwai daɗi, to fa akwai wahala.
Domin akwai munanan sakamako, akwai haɗarurruka masu girma a fannin kuɗi da ba a iya gani ko kuma ba a iya ƙiyastawa. Gashi kuma akwai rashin tabbatattun bayanai, sannan akwai tsarin da ke da matuƙar wahala a iya sarrafa shi yadda ya kamata. A ƙarshe, masu sauraro, batun ba wai kawai waiwaye ba ne a kan asirin wata ƙasa. A'a, muna buƙatar mu fahimci abin da ke faruwa ne a aikace. Ƙasar China da muke gani a labarai tana da masana'antu abin burgewa, alƙalumanta da kuma ci gabanta sun zama abin da kowa ke sha'awa. Rabin ainihin abin da ke faruwa ne kawai. Akwai ɓangaren da ke gudana a cikin tsananin duhu, wanda a ƙarƙashinsa ƙananan masu jari ke samun tallafi, kuma yake da tsari mafi girma, amma ba a ganinsa sosai. Kuma tambaya a ƙarshe shine, har yaushe wannan inuwar za ta ci gaba da zama a ɓoye kafin ta zama ita ce ainihin abin da kowa zai riƙa kallo? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.